أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه وما توفيقي إلا بالله. Bayan haka, 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan channel namu na Annahjul Hamid TV, ina mana sallaman musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu wadda muke kawo muku shirye-shirye na addinin musulunci iri daban-daban dangane da abin da ya shafi ilimin shari'a da ilmul haƙiƙati da kuma shauran ulum wanda suke ƙarƙashin wa'innan. Wannan ɗan taƙaitaccen jawabi ne da jan hankali musamman ga maluma akan lallai lallai su yi koyi da irin jagoranci na Maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu. Allah ta'ala ya ƙara mishi lafiya, ya ƙara mishi albarkar rayuwa, ya ƙara yadda da shi. Abin da yasa na faɗi haka, ba daɗe wannan na ga tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan ya kai wa Shehu Ɗahiru Bauchi radiyallahu anhu ziyara ta ta'aziyya bisa ibtila'i da ya faru na wa'innan bayin Allah shahidai insha Allah, wanda suka taso daga zikirin Juma'a da gidan Maulana Shehu zuwa komawa su gida aka yi musu wannan ta'addanci a Jos, wanda muna ƙara jaddada kira ga hukuma kan lallai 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 a ɗau matakin da ya dace na kashe wa'innan mutane, wanda duk aka tabbatar yana da hannu akan wannan abu, to shi ma a kashe shi ba wani saurarawa. To abin da ya ɗau hankali na shine kuma darasin da nake so mu lura da shi a cikin wannan, musamman wato maluma, shine Shehu Ɗahiru Bauchi radiyallahu anhu yayi ƙauri da faɗan gaskiya. Yayi ƙauri da faɗan gaskiya, an mishi shaida akan haka. Kuma tsoro baya hana shi faɗan gaskiya. Kuma komai muƙamin ka, komai mulkin ka, komai baɗasharka da taƙamarka, Shehu zai fito ya faɗa maka gaskiya, ko me za ka yi kayi kayi. To gaskiya akwai abun koyi a cikin wannan lamari na Maulana Shehu radiyallahu anhu. Domin Shehu yana matsala, wato yana kwatanta wata sunna ce da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira zuwa gare ta. Ba fito na fito ne da shuwagabanni ba, a'a, jihadi ne wannan. Kai shine mafificin jihadi, inji Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi ya ce afdalul jihadi kalimatu haqqin inda sultanin ja'iri. Wato mafificin jihadi shine faɗan gaskiya a wajen azzalumin shugaba. Wanda yake azzalumin shugaba, to ka faɗi gaskiya a wajen shi, ka faɗi ko me zai faru ya faru, ka fito kai dai ka faɗi gaskiya, to wannan shine mafificin jihadi, inji Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To Maulana Shehu yayi ƙaurin suna wajen faɗar gaskiya, komai ɗacinta kuma ko me zai je ya zo. Abin da yasa kuma sai ka gani gaskiyar kuma ita take ba shi kariya. Yayin da wasu suke tsoron kada su yi magana, in sun yi magana wato mutum zai samu matsala, ko za a ɗaure shi, ko za a yi mai wani abu, sai ya kasa faɗan gaskiya, ya ta jin tsoro ya waye. Sai ka ga Shehu radiyallahu anhu ya faɗi gaskiyar kuma gaskiyar ta ba shi kariya, ba abin da ya jiyo, banda ma ƙara ma kwarjini da ƙima da mutunci da ƙara tsoronsa da yake shiga cikin zukatansu marasa gaskiya ɗin, ya faɗi gaskiyar ba abin da yake ƙaruwa sai haka. Abin da ya sa na faɗi haka, Shehu ya faɗi maganganu da yawa dangane da mulkin Jonathan a wancan lokacin da abubuwa suka kacame, ake yin zubar da jini ake abu. Akwai wata ƙadiyya da ta faru a lokacin da aka naɗa tsohon sarki, wato tsohon sarkin Kano, Khalifa kenan, Khalifa Sheikh Saidi Muhammadu Sanusi Athani. Lokacin da aka naɗa shi, sai Jonathan ko kuma gwamnatin tarayya ta ɗau wani mataki na hana saukan jirage a Kano, kuma dai abubuwa ma kamar aka nemi a hana shi sarki shiga gidan sarauta, kusan sai da ya zauna a gidan gwamnati wani lokaci.
A lokacin shehi ya fito ya yi maganganu masu zafi akan wannan ƙadiyyan. Ya yi maganganu sosai akan rashin hana shi shiga da aka yi. Shehi ya nuna ba za mu yadda ba, ba za mu yadda ba, abin da ake yi a Gabas ta Tsakiya, wallahi ba za mu yadda a zo a mana shi a Kano ba. Akwai kuma wata magana da shehi ya yi hira da gidan Muryan Amurka 13 ga watan 6 2014, wadda shi ma ya fito yake jan hankalin gwamnatin tarayya akan wannan hana saukan jirage a Kano ɗin. Yake jan hankali akan cewa me yasa za a yi haka, me yasa za a yi haka, yake jan hankali. Bari dai in sa muku hirar takaitacciya a jita yanda Shehi radiyallahu anhu ya ja hankali, sannan sai mu zo mu yi bayanin darasin.
Ai wannan abin kunya ne, zaman sa abin kunya. Me yasa aka naɗa sarki a Gombe ba yi komai ba? Don kawai jam'iyyar su ba ɗaya ba da mutanen Kano yasa za a yi musu wannan abubuwa da ake boyewa za su bayyana a fili kenan, cewa abubuwa da ake duka waɗansu abubuwa akwai hannun mutanen yadda ake faɗa. To in an yi irin wannan an fito furo-furo kenan, mu ake so a yi wa wani abu.
Kamar wato akwai siyasa ne a cikin al'amarin.
Yan siyasa haka suke cewa abin da akwai siyasa a ciki. Kaga an rufe airport, an ce jirage na private ba a yadda su sauka wurin ba, don an san shi Sunusi Lamido Sunusi yana da jama'a cikin ƙasa da waje masu jirage, gwamnoni da waɗansu manyan ma'aikata na cikin ƙasa masu halin su ɗauki hayan jirage ko suna da nasu jirage. To a ga sun zo sun taru da jirage da yawa ɗin tun da yake ba ra'ayinsu aka samu ba, ba sa son a yi haka tunda suna da ikon su rufe airport, kaga sun rufe airport. Wannan ma abin kunya ne ƙwarai da gaske. Ai hakkin gwamnatin Kano ne da masu zaɓen sarki su zaɓi sarkin da Allah ya ba shi, su bayyana shi, ba haƙƙin gwamnatin tarayya ba ne. Gwamnatin tarayya tana da iko ta naɗa minista a Kano, doka ta ba ta wannan, amma doka ba ta ba gwamnatin tarayya iko ta naɗa sarkin Kano wa mutanen Kano ba, sai wanda aka zaɓa ta hanyar da aka saba. Masu zaɓen sarki, kingmakers, da kuma gwamna mai zartarwa. Ya kamata da a nemi zaman lafiya, a bar abubuwa su gudana yadda suke gudana. Ya kamata su gwamnatin tarayya su ya kamata su bi doka, su nuna mutane bin doka, ba su ne ya kamata su yi wani abu mai kama da karya doka don su koya mutanen ƙasa karya doka ba. Su ne in fitina ta tashi a wani wuri su kwantar da ita, ba su ne za su nemi tayar da fitina a wurin da ba fitina ba. Allah ya yi dukkan bala'o'i, mai neman mu da sharri Allah ya mayar masa da sharrinsa a kansa. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Tsokaci kenan dangane da hukuncin da gwamnatin Najeriya ta ɗauka na rufe filin jirgin saman Kano da kuma katsalandan da gwamnatin tarayya ke yi dangane da masarautar Kano. Abdulwahab Muhammad, Muryar Amurka, daga Bauchi a Najeriya.
To, ‘yan uwa, to wannan magana da shehi yayi, akwai maganganu wasu irin waƴannan wanda ya ja hankalin gwamnatin tarayya a wannan lokacin, kamar yadda ya shahara da haka tun a baya kafin waƴannan gwamnatocin ma. To abin sha'awa, wasu sukan tsoron su gaya wa masu mulki gaskiya saboda tsoron kada wata alaƙa da take tsakaninsu ta rabu, ta lalace, ko don wani alfanun duniya da suke samu, sai su ƙi. To abin da Allah yake nunawa, shehi da yake faɗan haka, kuma hakan baya hana su masu mulkin kuma su je su gurfana a gaban shi, tare da cewa ga yadda yake gaya musu gaskiya, ya faɗo ɓaro-ɓaro, ya fata-fata da kai in ka saɓa gaskiya. Amma kuma hakan baya hana su je dai gurin shi su yi alaƙa da shi, su yi mishi jaje, wani abu irin wannan, su yi mishi murna, su nemi ma zuwa gaishe shi da waye da waye da waye. To darasin da yake ciki, ashe Allah Tabaraka wa ta'ala zukata a hannunsa suke. Wai kar ka ga cewa wai ka gaya mai gaskiya shikenan za ku ɓata ko waye. Ba wannan ɓatawa, ko da gaya mai gaskiya ko ba gaya mai gaskiya, in Allah ya kawo lokacin ɓatawa da za ka ɓata da mutum. In kuma Allah ya tabbatar ba ɓatawan, ko wace irin gaskiya ka gaya mishi, sai Allah ya riƙe zuciyar, dole dai ya zama ba zai rabu da kai ɗin ba, ko kuma ba zai maka wani abin da kake tsoron ko zai ma ko wani abu makamancin haka ba. Da haka wannan jan hankali da nasiha ce ga musamman jagorori na addini wanda suke tsoron gaya wa shugabanni gaskiya in sun yi wani abu ba daidai ba. Wannan ya ishe su aya. Wannan an yi shi shekara 7 da ya wuce. Yau ga Jonathan ya je gidan Shehu Ɗahiru, ya je wa Shehu Ɗahiru Bauchi ta'aziyya, ya gurfana, ya yi hoto, yana alfahari gashi a gaban Shehi radiyallahu anhu.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara shi lafiya, mu kuma ya taimake mu, ya ba mu ikon tsayawa kan gaskiya da bin gaskiya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, kada a manta da yi wa mana subscribing a wannan channel namu mai albarka na Nahjul Hamid TV domin ci gaba da amfana daga irin abubuwa da za mu dinga kawowa insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.